Masu kallon mu, barka da warhaka. Yau kuma zan koya mana yadda ake multiplying numbers. Idan aka ce multiplying numbers, ana nufin multiplication of numbers. Idan aka ce multiplication numbers, ana nufin sau. Misali, idan aka ce 2 times 2, ana nufin biyu sau biyu. Ina fatan fahimci wannan. Ku biyo mu don ku ga yadda za mu solve duk irin wa'yan matsalolin. Amma kar a manta, idan wanga shine bidiyon ka na fari, don Allah ka taimaka ka danna mana subscribing, ka yi liking, kuma ka yi sharing, ba don komai ba sai wasu yaran da ke gida su ma su ƙaru da wanga ilimi. Mu je zuwa. Na farko ya ce ya ba mu 21, yana son mu haɗa shi da guda uku. Mu haɗa shi sau uku. Ya ba mu 21, yana son ya ga 21 shi sau nawa? Sau uku. Ya za a yi irin wannan? Yana da sauƙi. Yadda za a yi shi shine, na fari, kamar yadda muka saba yi, muna da me? Tens and units. Haka ne? A biyunmu muna da shi nan, ba sai na yi indicating ba, saboda idan wanga shine bidiyon ka na fari, to ka bi sauran bidiyon mu, zaka ga na yi bayani akan yadda ake arranging irin wayan nambobin ba tare da ɓata lokaci ba. Sannan muna da me? Uku a nan, sai mu ja layi haka. Me muke da shi? Multiplication, that is sau. Kenan idan aka baka namba irin haka, aka ce ana son ka yi sau ɗin shi, yana da sauƙi. Tunda guda ɗaya ne, kawai abin da za ka yi shine za ka ɗauki wanga nambar da ke ƙasa, ukun ga, za ka yi multiplying ɗin shi da ɗaya. Duk abin da ya baka, ka ajiye shi a nan a ƙasan shi daidai shi. Ka sake ɗaukan wannan ukun, ka yi multiplying da biyu, duk abin da ya baka ka ajiye shi nan. Ina fatan muna tare. Mu shiga mu yi aikin don mu gani. Uku sau ɗaya, muna da uku. Uku sau biyu, muna nawa? Shida. Sai a ja layi. Shi kenan, ya sauƙi. Ina fatan fahimci wannan. Da ganinsa kun san kawai ya fi komi sauƙi. Wannan in ka ɗauke shi, ka fara multiplying ɗin shi da na sama wanda ke saman kanshi. Amma idan ka yi multiplying da wanda ke saman kanshi, ka sauke ansan ka a daidai shi. Sannan ka sake ɗaukan shi shi da kanshi, ka sake bin wani ka yi. Idan akwai wani nan gaba, shi ma ka ɗauke shi ka yi. Haka nan za a yi ta bi ana sauke su akan layi. Ina fatan an ƙaru da wanga ilimi da na kawo. Kuma idan wanga shine bidiyon ka na fari, to da Allah ka taimaka ka danna mana subscribing, ka yi sharing, ka yi liking, saboda yara da ke gida su ma su ƙaru da wannan ilimin. Na gode.